أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي أرسل رسوله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله وكفى بالله شهيدا، والصلاة والسلام على رسول الله الأمين وعلى آله وأصحابه، وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yanzu da nake magana yau muna 20 ne daidai ga watan Jumada Asaniya, hijira ta Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam 1442, wanda ya daidai da 3 ga watan biyu shekara 2021, inda muke gabatar da karatu zuwa ga 'yan uwa musulmi akan littattafai guda biyu. Na farko akwai a ƙa'idu shi al'imamiyya al'isni a shari'a, su'alin wa jawabin na babban malami wato Profeso Nasir bin Sa'ad. Sannan akwai littafin babban malami Malam Habibu, Tambihu Ulil Albab. A watakila 'yan uwa za su ga cewa an saka wani irin wato muhimmin saƙo zuwa ga wato al'umma. A wannan ya faru ne sakamakon bayyanar wasu abubuwa kamar haka, wanda zan zo in yi bayani a kansu. A Allah subhanahu wa ta'ala ya riga ya sani cewa sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ita ce da al'ummar da Allah ya ajiye mana don mu koyi da su. Sai ya zamanto mutanen Madina suna da sadaukar da dukiyarsu, yayin da mutanen Makka suke da ƙanaƙa, muhajir kenan. Lokacin da Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya yi hijira ya tafi garin Madina, da nassin Ƙur'ani Allah ta'ala da ya tashi sai ya kasa mutane wajen gida biyu. Allah ta'ala ya faɗa ya ce: lil fuqara'il muhajirin alladhina ukhriju min diyarihim, talakawa wanda suka yi hijira waɗanda aka fitar da su daga gidajensu, yaftaguna fadlan min Allah wa ridwana, sun fita suna neman falala Allah da yadda Allah, wa yansuruna Allah wa rasulahu, suka taimaki Allah sannan suka taimaki addinin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Sahabbai ɓangaren muhajir suna zaune, Allah sai ya nuna su sai ya ce ula'ika humus sadiqun, wa'annan su ne wa'anda suke da gaskiya. Yayin da ya gama da ɓangaren muhajir sai ya ce walladina tabawwa'u ad-dara, thumma asna Allahu ta'ala alal ansari mubayyinan fadlahum wa sharafahum wa karamahum. Sannan Allah ya bayani akan falalar wato ansar, akan darajarsu da karamcinsu. Hina ja'ala Allahu al-fai'a li ikhwanihim al-muhajirina dunahum, lokacin da Allah madaukakin sarki ya sanya dukiya ta fai'u akan muhajir banda su. Faƙala, sai Allah ta'ala ya ce wallazina sakanu darar hijrati qabla al-muhajirina, wanda suka zaunar da gidajensu don hijira tun kafin masu hijiran su hijira, shine wallazina tabawwa'u dara wal imana wa amanu qabla kathirin min al-muhajirina, suka yi hijira gabanin tun da yawa daga cikin masu hijira su yi hijira. Allah ya ce yuhibbuna man hajara ilaihim, suna son wanda da ya yi hijira ya zo garin su, ya tamannawna lahumul khair, suna masu fatan alheri, kama ya tamannawnahu li anfusihim, kama yadda suke fatan alheri ga kansu. Wa qad askanul muhajirin fi duwarihim, sun zaunar da muhajir a cikin wato gidajensu. Wa ashrakuhum fi amwalihim, suka yi musharaka da su cikin dukiyarsu, hatta nazala ba'duhum an ba'd nisa'ihi lil muhajirina, har sai da ta kai mutum muhajir yakan ansari yakan kalli muhajir ya ce ga gidana nan zan raba shi gida biyu, ka ɗauki rabi in baka rabi. Ga matana nan, ka nuna wacce kake ganin ta maka in sake ta kai ka aura in ta gama idda. Za mu je kasuwa in raba dukiya ta biyu, in baka rabi ka ɗauki rabi.
Yayin da wa'annan mutanen Allah ya ba da shaida a kansu cewa wala yajiduna fi sudurihim hajatin mimma utu wa yu'thiruna ala anfusihim walau kana bihim khasasa, sai ya ce wa man yuqa shuhha nafsihi fa ulaika humul muflihun. Kaga wa'annan suna da sadaukar da dukiyarsu saboda Allah, su kuma wa'annan sai zama suna da ƙana'a. Mutum sai ya ce dukiyarka Allah ya mata albarka, gidanka ma haka, iyalanka haka, nuna min hanyar da ake nemawa in je in nemo. Abin da yasa nake wannan bayanin yanzu, na samu labari ta hanya ingantacciya. Akwai ɗan uwa Alhaji Hamisu, wanda ɗaya ne daga cikin waɗanda suke ba da gudunmawa ta hanyar wakilci ƙarƙashin wannan mu'assasar, wanda in masu saurare ba su manta ba za su ga muna faɗan lambobin ƙasashe yanzu kamar haka. Akwai Nijar, akwai Ghana, akwai Benin, akwai Togo, akwai Kamaru, akwai Mali, sannan akwai Gabon. Ƙasashe nawa? Ɗaya, biyu, uku, huɗu, biyar, shida, bakwai. Ƙasashe bakwai. To dukkan wanda muka faɗa a wa'innan guraren mun faɗe shi a matsayin wakili ne na tafiyar mutane daga nesa. Abin da muke yi na addini sun gamsu da shi, za su ba da gudunmuwarsu a wannan guraren. Sai muka ce to ga wani mun naɗa shi a gurin ya zama wakilinmu wajen abin da aka bayar ta hannun shi, shi ya san hanyar da abin zai zai zuwa gare mu. Ba wai don wannan mutumin ba, a'a, akwai wani maƙudan kuɗi da aka tara masa, ba haka abin yake ba. Dan akwai waɗanda sun fara tunanin ya kamata shi Alhaji Hamisu su buga mai ya ɗauko jari ya ba su mai ba haka abin yake ba. Shi Alhaji Hamisu aiki biyu yake yi. Yadda kowane mutum kowane wata yi ma Allah kansa alƙawari ga abin da zai bayar, shi ma haka yake yi. Sannan kuma sai ya jagoranci waɗanda za su ba da gudunmawa ta hannun shi, sai ya karɓa, sai ya haɗa da shi alƙawarin da ya yi da na mutanen da suka bayar. Shi yana da hanyar da zai isar da saƙon zuwa gare mu. Wani zai ga karatu ana yi ta wayoyi da datar da ake da abubuwa, inda a wannan babu kuɗi wannan abubuwan sai dai ka nemi mu ɗibka rasa. Kuma insha Allah muna nan da tsari, ba za mu faɗa ba lokaci in yi. Hatta maganin ma ƙarshen wata ya za mu dinga sanarwa, za mu daina, za mu ci gaba da aikinmu ne kawai. In ka samu lokaci ka ba mu gudunmawa shikenan, baka samu ba za ka ga mun ci gaba da aikinmu na da'awa. Ina muke samun kuɗi na oho, wannan kuma ba matsalar ka bace. Dan wa ma ursilu alaikum hafizina, ai tana nan. Allah bai turo ka ka zama mai tsaro akan mu ba, ballanta za ka zo ka tambaya cewa ina muke samu kuɗi, wannan ba matsalar ka bace kuma. To wannan shine abin da ke tafiya. Abu na farko. Abu na biyu, a jama'a wanda suke wasu garuruwa, ina jan kunne ne yanzu da tahdidi da kuma kashedi. Akwai ran da wajen ƙarfe 11 mun gama karatu, wai sai ga wani mutum ya yi sallama da daddare, wai daga wani waje yake wani na zo da daddare fa ƙarfe 11. Na ce a faɗa mai ko daga lahira yake, saboda tsabar uzuri wala ba zan fito ba. A'a, ba kuma ina jin tsoro ba ne, a'a, wannan maganar da Allah ya ce ku zo hijirakum ɗin nan, yawwa, dole ne mutum ya zama yana taka tsantsan, musamman yanzu yadda al'amuran rayuwa suka zama. To jiya bayan la'asar ina ƙoƙarin yadda za mu tafi karatu, sai ga wata mata, ba zan faɗi ko daga wace jiha take ba, sai da ta tsallako wata jiha, a garin da take akwai tarin tirin malamai. Ban santa ba, ba wani wanda ya turo min ita, ya ce ga ta nan da Allah za ta zo ta same ni, tana da matsala. Kawai matan nan ta zo, tana da miji, mijin ya cuce ta, ya rabu da ita, ta aurar da ita kwanan nan, ta shi bashin kuɗaɗe. Saboda haka ta taho ne tana so in ɗauki wajen kusan naira 150,000 in bata, saboda muna tara kuɗin banza a mu'assasan nan, mun rasa yadda za mu yi da su, kuɗin hazzuba suke yi, sai kawai mu ɗauki kuɗi mu ba mutum a bisa ga irin wannan tsarin ba tare da tunani ba.
Da sanin ya kamata. To, kun ga al'amari na mata yana da wahala wani lokaci fiye da al'amari na maza. Da haka ina sanarwa ne yanzu, ba mace ba ma ko namiji, kakka taso daga wani guri. Ina sanarwa jama'a, kakka taso daga wani guri ban san ka ba, ka duro min. A'a, ka samu wanda ya sanni a inda kake in za ka zo ya sanar da ni cewa da Allah ga wani zai zo. In mutum ya zo min ban san shi ba, ban san da zuwan shi ba, ban kuma san wani amintacce da ya san da za ka zo ba ya sanar da ni cewa da Allah ga wani nan. To jama'a, da Allah duk in mutum ya zo ya same ni, duk irin mu'amalar da shi kuma ya gani sai ya haƙuri. Allah subhanahu wa ta'ala ya sani ba mana yin wannan ba ne don komai sai don yanayin yadda rayuwa ta zama. Wannan da'awar da muke, mun san cewa akwai wanda sun ta tsaya musu gaba, sun rasa yadda za su yi da ita, musamman na mata ya fi hatsari. Da haka ina kashedi da jan kunne cewa kada wata mace ta sake tasowa daga wani gari ta ce za ta zo guri na ban san ki ba, ban da alaƙa da ki. A'a, illa lura ta kama sai kin zo, ki samu wani malamin addini amintacce ya sanar da ni cewa da Allah ga wacce nan za ta zo ta same ka, saboda matsalar da za ta zo a kanta wataƙila mu ne za mu iya warware ta. Muna da experience. Akwai ɗaya daga cikin 'yan uwa ina Kano, Malam Abdulsalam Baban Gwale, ya kira ni ya ce min ga wata yarinya da Allah ta musulunta, accommodation ne matsalarta wajen zama. Na ce masa ba komai, in dai musulunta ta yi, muna da organization ɗin da za mu iya ɗaukar nauyinta wajen biya mata haya, tunda akwai wanda muna yi yanzu haka, mu muke musu iya abin da za mu iya musu. Yarinyar nan ni da kaina ni na ce ya curo min nan wayanta, na kira ta. Da na kira ta, ta zo ranar farko muka ganta, muna ƙoƙarin mu kama mata ɗaki ya zamanto kowace shekara daga nan har lokacin da za ta yi aure. Mun bincika wace sana'a take yi, muna tunanin ya za mu ba ta jari, tunda yanzu ba ta da 'yan uwa sai mu. Sai ta ce a'a, ai akwai wata da Allah da suke tare da ita, ita sanda ta samu matsala waccan a ɗakinta take zaune, tana so a taimake ta ya zamanto duk da za a kama ɗaki ya zamanto a kama tare da ita. Ita kuma waccan asali musulma ce, amma matsala ta samu ko daga jihar Zamfara take ne ko menene. Shikenan sai muka ce mata to ita wannan wadda kika ce kuna tare ta zo, tunda an ce matsala ce ikoro ta daga Zamfara, wace sana'a take? Ta ce awara take yi. Muka ce ta zo mu bincike ta, in tana buƙatar ita kanta mu ba ta gudunmawa akan sana'ar da take yi, sai mu ƙarfafe ta mu ba ta gudunmawa. So yarinyar nan ita ma ta zo ta dinga mana haka haka, tana mana yawo da hankali. Daga ƙarshe tunda ta tafi ba ta ƙara dawowa ba. Ita wannan matar da ta zo tana tunanin kawai da ta min bayanin tana da matsala na naira 150,000, in ɗibi kuɗi in ba ta ta je ta yi harkokin gabanta. A garin da take na kira wani na haɗa ta da shi, na ce in ta koma ta kira shi, ko me ake ciki zai mun bayani. To tun da ta tafi ba ta kira shi ba. Da haka gaskiyar magana, musamman na mata, saboda galibin wasu ayyuka na ta'addanci da ɓanna wani lokaci sai in an haɗa kai da matan abin ke yiwuwa. Da haka idan mace za ta zo daga wani gari ban san ki ba, to ki samu wani amintacce malamin addini wanda na san shi ya sanar da ni cewa da Allah ga wancan nan za ta zo. Idan ban san za ki zo ba kika zo, duk abin da ya faru da ki wajen mu'amalar da ni za ki gani a kaina, to kake kuka da kowa, ke kuka da kanki. Haka nan Idan kana namiji, kakkata so ka zo daga wani gari ban san ka ba a yanzu yadda al'amura na tsaro suka zama. A'a, kai ƙoƙari ka samu wani wanda na san shi. In aka bugo mun waya aka ce ga kanan zaka zo rana kaza lokaci kaza, shikenan. Amma gaskiyar magana jama'a, ba za mu iya amincewa mu'amala da mutane ba. Mutum ya taso ya zo mana daga wani guri ba mu san shi ba, ba mu san kuma wanda ya san shi ba, mace ko namiji, ba wanda a yanzu za mu iya amince masa da irin wannan mu'amala, babu. Wannan ita ce magana ta gaskiya. Mutane su yi haƙuri. A irin waɗannan abubuwan sun shafa faruwa. Ka gani? Muna da experience ƙwarar gasken gaske akan irin waɗannan abubuwan. Da haka wannan ita ce sanarwar da muke ba mutane a yanzu akan waɗannan matsalolin na cewa don Allah da maza da mata, duk wanda zai zo gurin daga wani gari wanda in mun san ka dama muna da alaƙa da kai, shikenan. Duk sanda ka zo in Allah ya sa ka same ni ina gari, shikenan. Amma wanda ban san shi ba, bani da alaƙa da shi, kana so ka zo gurina, to kai ƙoƙari ka samu wanda ya san ni ya sanar da ni cewa da Allah ga wani nan zai zo, kar mutum ya duru min gida, mace ko namiji. Lokacin da ake sa karatun mu a gidan rediyon Freedom a Kano, ba zan iya tuna ko 2000 nawa ba ne, na Madina mataimakin shugaban ƙasa, ana ɗaukar karatun ana sawa a gidan rediyon Freedom na Kano. Wani mutum saboda yana jin labari ko na Madina ko matan na Madina suna sa karatu a gidan rediyo, ya taso tun daga Kano, ya ɗauka zai zo ya ga gidana ya girman layin nan, ya ɗauka zai zo ya ga a buɗe gate ya ga motoci 18. Ya zo muka yi sallah da shi, muka samu ɗan dandamali muka zauna. To tun daga nan ya fara gane akwai matsala. Amma wannan bata sa shi ya hankali ba, abin da ya zo da shi ya fasa bayani, sai da yi bayani. Wai yana da mata tana ba shi matsala ta farko, yanzu ya samu wata yana so, ya taho ne in kinkimi kuɗi in ba shi ya je ya aure ta biyu, saboda tsabar renin hankali. Wannan fa shine mu'amalar da mutane suke mana fa. Saboda haka abin da ko gwamnati ba a yi mata da 'yan siyasa wajen mu'amala, haka mutane suke zuwa suna mana. Don haka mu yanzu inda duniya da gaskiya da adalci, ya kamata gwamnati a ce tana kawo mana giran ne daga local government ko jiha ko ƙasa, a ce gashi nan saboda hidiman mutane. To ba wanda ke kawo mana ko sisi in dai da sunan gwamnati ne. Akwai kuma aikin da muke yi wanda asali na gwamnatin ne ita ya kamata ta yi, amma muke rage mata aiki. Yanzu ka je nan asibitin su Dr. Mu'awiya ka gani, a cikin wannan shekaran aka nuna maka adadin mutanen da ba su da lafiya maka ɗauki nauyinsu ƙarƙashin organization ɗin nan, na rantsi da Allah sai ka dafa kai, sai ka yi mamaki. In na faɗa maka cewa daga farkon wata zuwa ƙarshensa abin da muke biya na ɗaukar ɗawainiyar marasa lafiya, sai ka yi mamaki. Wanda idan mutum bai da lafiya a kula da shi, a bashi magani, a yi masa kaza, haƙƙinmu ne, ba haƙƙinmu ba ne asali, aiki ne da ya rataye a kan hukuma. Duk wani ɗan ƙasa da bai da lafiya, haƙƙinta ne ta sanya da za a yi ta neman masa lafiyar da in ba haka ba a gaban Allah ita Allah zai tambaya. Amma muka ɗauki wani ɓangare muke taimaka ma mutane akan wannan don rage aikin da asali hukuma ce ya kamata a ce ta yi. Ko ka ga mutum ina nan Tudun Wada ya tsatsallako wasu anguwanni wajen 10 ko 10 wani abu, ya baro unguwa mai nisa a can, ba wata al'umma ko wata jama'a masu imani ko wani malamin addini mai tausayi da zai iya masa wani abu akan matsalarsa, sai ya tsatsallako ya taho hannun mu ne kaɗai yake tunanin za mu warware masa matsalarsa. A har yanzu wasu kawai sai ga mutum ya zauna fa. Yanzu a kowane kwanaki haka kawai sai mutum ya turo min account saboda ya ji ana da organization, baka san shi ba fa, baka taba ganin shi ba, kawai sai ya turo maka account ya ce gashi da Allah yana cikin matsala, ku aiko mai da kuɗi.
Dan Allah, ko gwamnati za ta yi wannan? Gwamnati ma haka kawai ba za ka zauna ba kana cikin ɗaki ka tura kawai ka ce ga ka kana cikin matsala, gwamnati ta turo maka kuɗi. Idan gwamnati ba za ta yi maka wannan ba, in ba renin hankali da renin wayo na mutane ba, shikenan kawai sai ka zauna a ɗaki ka ce kawai kana cikin matsala, ko ki zauna ki kawai ki ce ke ce ɗaliba daga guri kaza kina cikin matsala, ba mu san ki ba, ba mu san wanda ya san ki ba, ba mu da alaƙa da ke, kawai ki ce mu tura miki kuɗi. Saboda Allah jama'a, haka ake? To wannan shine saƙon da nake so in bayar zuwa ga mutane. Yawa mu kuɗinmu da mutane suke bayarwa, babban abin da muka fi damuwa da shi shine ya za mu yi aikin addini da kuɗaɗen. Wannan shine abu na farko, ya za mu yi aikin addini da kuɗaɗen. Saboda haka a taimakon al'umma wato reshe ne na aikin addini da muke, amma ba shi ba ne tushe. Babban abin da muka sa gaba shine duk abin da yake wasa'il ne, hanya ce da za ta taimaka mana wajen da'awa, shine babban abin da ya fi damu. Don haka a wannan shine saƙon da nake so in aika zuwa ga su 'yan uwa musulmi akan wannan gaba ɗin. Allah kuma ya sa idan kuma yadda kuma na faɗa, zan ƙara maimaitawa cewa Alhaji Hamisu Ibrahim daga Nijar, mutanen Nijar, muna muku addu'a, muna muku fatan alheri. Wannan zaɓe da aka ɗaga, Allah ka sa jinkirin da aka samu ya zama muku alheri, kada Allah ya sa ya zama sharri. A ba tara kuɗi jama'a aka yi ba aka bashi miliyoyin kuɗi kamar yadda wasu ke tunani, ba haka abin yake ba. Saboda rashin kan gadon wasu da rashin sanin ya kamata, sun fara buga masa waya suna neman ya ɗauki wasu ɗawainiyoyi nasu ko ya ɗauki jari ya ba su, suna neman jari. A'a, shi ma memba ne. Mutane ne suka gamsu da abin da muke na da'awa, za su ba mu gudunmawa, sai suke neman to su suna wata ƙasa, mu muna wata ƙasa, ya za su yi a ƙasa kaza? Sai mu ce akwai wani, in kun ba shi saƙo zai iya zuwa hannunmu, shikenan fa. Saboda haka abin da Alhaji Hamisu yake yi da jama'arsa shine abin da ya kamata kowane musulmi shi ma yi. Kaɗan ba da wani abu don aikin addinin Allah, don ka ga abin gobe alkiyama. Ba wai a'a kai baka bayar ba kuma kana tunanin ka karɓa. Wannan ba daidai ba ne jama'a. Wannan shine. Saboda haka ba kuɗi ba ne aka tara miliyoyi a hannun shi, a'a, kuɗaɗe ne kawai na amana, saƙo ne. Kuma yadda mutane suke bayarwa, shi ma haka yake bayarwa a matsayin gudunmawa. Wannan shine kawai. Sadaka wanda suka fara bige-bigen waya su ji tsoron Allah su bari, ba daidai ba ne, kuskure ne. Wannan shine saƙon da za mu faɗa. Wa bi hadal qadri kifaya, wa subhanaka allahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.